Sai component na gaba shine wato resistor. Shi kuma resistor, wasu za ku ga mostly ana amfani da R, normal resistor kenan, PR kuma power resistor, sai kuma RN network resistor. So shi ma akwai single and single package da kuma dual package. So single package shi naka kawai zallan kawai resistor ne za a sa maka. Yanzu kamar wannan location number wannan resistor gashi nan, location number shi is PR38, ga kuma value shi nan. So wannan shine resistor nan kenan. So bari mu duba kuma mu ga network resistor ya yake. So network resistor shi kuma kun ga gashi nan, gashi an sa RN12, wato shine network resistor. Shi resistor ne ake haɗa su, aka haɗa biyu, uku, huɗu, biyar har takwas za ka gani, har ko fiye da haka ma, it depends yadda aka yi. Kun ga wannan ga resistor ɗaya nan, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. So yanzu a wannan resistor na farkon nan ba wai haka yake haɗe ba, ga pin 1 ɗin shi nan, ga pin 2 ɗin shi nan, kawai haka yake resistor ɗaya, biyu, uku, huɗu. So network resistors shine wato resistors da aka haɗa su a guri ɗaya ake amfani da su a jikin motherboard, wato don a samu wani mafita, don su ba da wani abu daban ko su rage gudun wuta da sauransu. So sai abu na gaba shi za mu yi magana akan just IC. Kamar yadda na faɗa a baya, shi IC kawai suna amfani da letter U ne kawai. Shi wannan IC baya amfani da wai ko wuta ko wani abu, ko kuma shi baya regulating wuta, wato baya ƙara wuta baya ragewa. Shi zai iya shigar da wuta ya fitar da shi, yadda ya shigar zai iya fitarwa haka direct. Sai dai kawai akwai gurin da zai kunna da zai kashe, ko kuma a yana transmitting ɗin signal ne, signal daga nan zuwa nan gurin. Shi IC kenan, aikin da IC yake, ordinary IC kenan. Dan power IC kuma shi yake ko ya rage wuta ko kuma ko ya ƙara. So wannan just IC ne, shi gashi in a pin number 1 ɗin shi ya shigar da wuta, ga kuma out ɗin shi a pin number 5 ya fitar da wuta. So wannan GND ground kenan, wannan kuma wannan EN enable, wannan shi yake kunna yake kashewa, wannan bypass. So wannan kuma gashi nan location number wannan shine U1013. So shi ma wannan ga in ɗin shi guda biyu da ya shigo haka, in ɗin ya shiga pin 2, ya shiga pin 3. So in kun lura ga dot ɗin nan da ya zo haɗa su a nan gurin. So idan kaman 3 volt ne ya shigo nan gurin, za ka samu 3 volt a nan pin ɗin, za ka samu 3 volt a nan gurin. Wannan enable ɗin shi yake kunna yake kashewa. Nan kuma kun ga out guda ɗaya, out guda biyu, out guda uku. In kun lura wannan out ɗin da ya fito, sai ya zo nan gurin sai ya haɗu da wannan a nan gurin, da ya zo nan ma sai ya haɗu da wannan a nan gurin. So mun samu output guda uku kenan a jikin IC ɗaya. So wannan ƙaramin bayani zan yi kenan akan abin da ya shafi IC. Sai CMOS battery, ko kuma ce CMOS, complementary metal oxide semiconductor, shine CMOS, wato complementary metal oxide semiconductor. So shi kuma a jikin wato schematic ko kuma jikin motherboard ɗinka, za ka ga an yi amfani da plus V bat, shine yake nuna ma'anan shine, wato za ka gane cewa shine CMOS ko kuma connector ne na CMOS. Ga kuma plus RTC bat, RTC bat con da sauransu. Yanzu kun ga wannan gashi plus V RTC bat, wannan shine location number, sorry, wannan shi yake nuna cewa wannan shine gurin CMOS connector. Nan ɗayan pin ya tafi zuwa ground, nan kuma gashi VRTC bat. Sai kuma bari mu je na gaba mu gani. Sai shi kuma wannan kun gani gashi RTC bat connector. So shi wannan da kuka gani shi ba direct ake ɗora shi ba, shi yana da connector ne, connector ne ɗaya positive ɗaya negative. So wanda irin CMOS ɗin da yake zuwa da connector kenan. Even though akwai bidiyon da na yi bayani akan CMOS baki ɗaya da zaka gane bambancin CMOS, ga sunan kala kala na yi bayanin su. In ka duba videos ɗinmu da suka wanda suka gabata, zaka ga wa'annan a gurin. So sai abu na gaba za mu yi magana akan switch, wato switch ɗin da yake kake kunna kwamfutan kake kashewa, ko kuma switch ɗin da yake kunna maka wifi card ɗinka idan tana da shi kenan, babu da sauransu haka. So switch dai ana amfani da S ko kuma SW. Wasu na amfani da S kawai a matsayin shine switch, wasu na amfani da SW, amma mafi yawanci an fi amfani da SW. So kamar wannan gashi nan SW 2001, so shine location number wannan switch ɗin akan wannan motherboard ɗin. So gama switch shi gashi nan, in wannan shine makunnin kenan, in yayi ƙasa ya kunna kenan, ya haɗu kenan haka. So wannan kenan. So ga asalin symbol ɗin switch dama, idan wannan da ya fito haka, in ya haɗu da nan gurin, in ya kwanta kenan ya haɗu haka, shine an kunna. A yanzu haka yadda yake a kashe yake kenan. So haka switch yake, haka yake aiki a jikin motherboard. So sai kuma DC jack connector. DC jack connector kuma Shi wannan connector da misali akwai kwamfutan da idan ka duba ka kunce ta, zaka samu gurin connecting ɗin cajan kwamfutar, zaka samu igiya ne aka samu shi, waya aka samu shi daga jikin board ɗin ya taho zuwa daidai inda zaka je ka connecting cajar ka. Ba kamar wanda kuma zaka samu suna zuwa a jikin board ɗin ba ne a manne. So wannan su ake ce ma DC jack connector, wanda kuma yake haɗa a jikin board ɗin ana ce mishi DC jack, zallan DC jack, wanda kuma ake connecting shi ana ce mishi DC jack connector. So su ma dai wasu suna amfani da zaka rubuta musu jack, wani kuma yes, normally jack ko kuma DC jack. Kamar wannan kun ga shi a rubuta DC jack, even though ga asalin location number shi nan, gashi nan jack 1004. So shine location number wannan DC jack connector ɗin. So bari mu gani ko na sa wani abu. Okay, ba wani. So a iya bayanin da zan yi kenan a jikin nan wurin. So sai abu na gaba da zan yi bayani, zan yi magana akan Super IO. To Super IO dai akwai bidiyon da muka yi bayani akan shi da ya gabata. So wannan dai just zan dan muku ƙaramin bayani da za ku gane. So wannan hoton da na ɗauka bai ɗauku da kyau ba. So dai a taƙaice shi Super IO yawanci sai yake controlling keyboard da mouse ɗinka da wasu input and output ɗin computer ka, su Bluetooth ɗinka, su kamaran ka, su Wi-Fi ɗinka, kusan duk shi yake controlling ɗin su, yake kunna su, yake kashe su da sauransu. So a nan wurin ga wani motherboard a nan wurin, muna da wani Super IO a nan gurin. Bari in ɗan yi zooming ɗin saboda ku gan shi da kyau. So shi wannan Super IO, bari in ga sunan kamfanin. Yawwa, so ga number shi wannan Super IO a nan wurin. Wannan number shi ne IT8987E/BX, shine model number shi Super IO da aka yi amfani da shi a wannan kwamfutan kenan. So ina zuwa. So kamar yadda na faɗa muku, yana controlling ɗin su keyboard da sauransu da mouse da sauransu. So wannan dai shine a taƙaice shine Super IO. Wannan na baku misali na farko. Sannan ya za ka gane cewa a jikin motherboard ɗinka wannan shine Super IO? So normally idan ka zo ƙarshe ta gefen nan za ka ga suna rubutawa, even though wannan ba su rubuta shi yadda ya kamata ba, su rubuta complete sunan shi ba. So amma dai ni da yake da yau da gobe na san shi, shi sa. So ga wani ma a nan wurin. So wannan ma gashi nan, bari mu yi zooming ɗin shi. Wannan shi ma ITE ne model ɗin shi. Bari mu ga sunan shi IC. So shi ma gashi wannan IT8502E. So shi ma wannan shine model number wannan Super IO.